Hangen dala ba shiga birni ba.
Kwankwason a je a same shi a roƙe shi Allah annabi ya da jam'iyyar APC.
Har yanzu idan za a yi mitin yana zuwa. Kwanan nan ma ya fito ya ce ba su da ɗan takara daga arewa ba sai daga kudu, sai ba su iya cewa komai ba.
Ba mu san yadda ake tafi kaza dukiyar mu a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. A yayin da jam'iyyar PDP ke cewa cikin wannan mako za ta bayyana matakin da za ta ɗauka ga masu yi mata ungule da kan zabo. Yanzu haka dai wasu rahotanni na cewa jam'iyyar ta amince da wasu bukatu da tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya gabatar. Cikin bukatun da kamar yadda jaridar Banga ta rawaito, akwai amincewa da sakataren jam'iyyar na ƙasa Samuel Anyanwu da kuma tabbatar da tikitin takarar shugabancin ƙasar nan an bayar da shi ga yankin kudancin Najeriya. Wanda rahoton ya ce jam'iyyar ta PDP ta aminta da waɗancan bukatu na Wike duk da zarginsa da ake yi na cewa yana daga cikin masu kawo cikas wajen ci gaban jam'iyyar. Sai dai kuma a gefe guda jam'iyyar na musanta wancan batu, wanda a yayin tattaunawar mu da mataimaki na musamman kan harkokin yada labarai ga shugaban jam'iyyar, wato Malam Nura Shehu Jos, ya ce a yanzu haka ba sa kallon Nyesom Wike a matsayin ɗan jam'iyyar PDP.
Nyesom Wike ɗan jam'iyyar PDP ne a da. Ba wani sahihin labari da ya fito daga bakin jam'iyyar PDP na cewa wai ita tana ma wani maganganu da tsakaninta da Nyesom Wike.
Ka ce kamar ɗan jam'iyyar PDP ne a da.
Yanzu mu ba ma kallon sa a matsayin ɗan jam'iyyar PDP. Saboda ita jam'iyyar PDP jam'iyya ce wacce take da doka da oda. In ba yarfan siyasa irin na 'yan jam'iyyar ADC ba, ba zai sa wani ma ya kira Wike ɗan jam'iyyar PDP ba. Shi yana ikirarin shi ɗan jam'iyyar ne, amma bai isa ya zo ya gaya mana mu cewa shi ɗan jam'iyyar ba ne. Jam'iyyar PDP jam'iyya ce wacce take da tsarikanta, ba irin jam'iyyar ADC ba ne ko jam'iyyar APC. Jam'iyya ce ta demokuraɗiyya. Ba wata buƙata da jam'iyyar PDP ta ba wa Wike. Jam'iyyar PDP ta yi duba da cewa a shekarar 2019 ta ba ɗan arewa takara, a shekarar 2023 ta ba wa ɗan arewa takara, a wannan kuma shekarar iyayen jam'iyyar PDP sun zauna sun yi tunani sun ga cewa a kai takarar shugaban ƙasa zuwa kudancin Najeriya. Hakan shine ya yi sanadiyar 'yanci rani da suke cikin jam'iyyar PDP suka bar jam'iyyar.
Akwai batun da ake na cewa kamar ita kanta jam'iyyar PDP a yanzu cewa tana zawarcin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso a matsayin wanda zai yi mata takarar mataimakin shugaban ƙasa. Menene sai yancin wannan labarin?
Yau a duk ɗan siyasa a Najeriya da duk wani jam'iyya mai neman cin zaɓe ya san cewa bayan tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ba wanda ya kai Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso soyayyar talakawa. Ita kuma jam'iyyar PDP tana neman mutane ne irin su Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso domin a haɗa kai a ceto Najeriya.
Kalaman na Malam Nura Shehu Jos ana ganin ya sha bamban da na wasu tsaffin 'yan jam'iyyar ta PDP, musamman da mafi yawan waɗanda suka fice daga jam'iyyar ke ɗora laifi kacukan ga zagon ƙasa da suke zargin Nyesom Wike da shi. Cikinsu kuwa akwai tsohon ɗan takarar gwamnan Kano Excellency Ibrahim Alamin Little.
To idan jam'iyya ta hamayya ta zama na cewa ta zama yan amshin sata, ta zama na cewa jami'anta jam'iyyar mai mulki suke wa aiki, jami'anta suna kassara 'ya'yanta na cikin gida, suna faranta wa jam'iyya mai mulki, to kaga kenan ai hamayya kenan ai babu ita. To kuma idan kana jam'iyya da take ba a gwamnati ba ta hamayya kuma ba ta iya hamayya, to ai ba ta da amfani. Shine dalilin da yasa muka bar jam'iyyar PDP muka koma ADC da izinin Allah.
A to ai wasu na cewa musamman su 'yan jam'iyyar PDP suna cewa kamar gani kuka ko buƙatar ku ci a jam'iyyar ba za ta biya ba wala Allah.
Ai to ake dan Najeriya ne, kuma ka san cewa a yanzu akwai minista ɗin da yake na FCT Wike, shi yake tafiyar da jam'iyyar, ba shugabannin jam'iyyar PDP ba ne, shi yake faɗan me za a yi kuma abin da ya faɗa shi yake faruwa. To kuma mutumin nan yana wa shugaban ƙasa da jam'iyyar APC aiki, shine kawai dalili, ba wani zancen buƙata, saboda buƙata ai ba bayarwa ake ba, daman tsayawa takara ake.
Jam'iyyar.
Wasu daga cikin musamman jagororin jam'iyyar wasu na cewa su a yanzu ma ba sa kallon Wike a matsayin ɗan jam'iyya, duba da irin laifukan da suke zargin sa da shi ga misali. Baka jin su ma kusan za a iya cewa ba sa tare da shi kansa Wike ɗin ba?
Wani hukunci aka ɗauka a kan shi? Har yanzu idan za a yi mitin yana zuwa. Kwanan nan ma ya fito ya ce ba su da ɗan takara daga arewa ba sai daga kudu, sai ba su iya cewa komai ba.
Excellency Ibrahim Alamin Little kenan, tsohon ɗan takarar gwamnan Kano kuma jigo a jam'iyyar haɗaka ta ADC. Kuma duk da wannan batu akwai 'yan jam'iyyar PDP irin su Auwalu Waro mai zane da ke cewa su kam sun gamsu da tsarin jam'iyyar. A don haka ne ma suke ganin yanzu haka ta ɗauko hanyar samun nasara a kakar 2027.
Maganar PDP lungu da saƙo, no going back, za mu hannun karɓa hannun mayarwa da yadda Allah. Da haka jam'iyyar PDP, wanda bai karɓi kati ba ije ya karɓa, wanda bai da rijistar zaɓe ije ya karɓi rijista. Cikin yardar Allah, Sardaunan Kano shine zai jagoranci guguwar canji a Najeriya, canjin da zai zama talaka alkhairi, canjin da zai zama ƙasa alkhairi. Tunda mai girma Atiku Abubakar ibar jam'iyyar PDP a Najeriya, ba abin da yake banda yaƙi. Har yanzu yaƙi sakin jikinsa a cikin jam'iyyar da ya koma, wanda ya ci gaba da bin Atiku a matsayin igiyar zato, wanda aka ɗaure shi a kan keken ɓera, suna ta tunanin cewar Atikun dai shine dai sahihin ɗan takara. To yau yana nema itila musu ƙasa a ido, domin yau Atiku ya kasa zuwa ya karɓi katin jam'iyya. Yau Atiku ya ƙi saki jikinsa ya daɗa cewa ma ya shiga cikin jam'iyyar ADC. Tun daga lokacin da aka ce mai girma Goodluck Ebele Jonathan mai nasara zai dawo ya karɓi ƙasar Najeriya cikin yardar Allah, hankalin 'yan takarkari wala da hankalin ya tashi.
Auwalu Waro mai zane badakkare a jam'iyyar PDP. Dama dai tun ba yau ba masana ke cewa matakar jam'iyyar za ta zuba idanu ta bar wasu na cin karansu babu babbaka ta hanyar kawo na kasu ko ma dai zagon ƙasa ga jam'iyyar ta PDP. To labudda za a waye gari an yi faduwar guzma ɗakwance uwa kwance, kamar yadda Dakta Sa'idu Ahmad Dukawa, manazarci kan al'amuran mulki da siyasa, ke bayyana hakan.
An riga an baro ginin ranar zane tun da aka yan PDP suka sake suka bar Wike ya dinka tiritiri da jam'iyyar tun 2011. A sannan dai ya gama dashe-dashensa da kafa-kafansa na wato da abin da ya shafi PDP, shi yasa ya gagaru kowa yake yin yadda yake so. To da haka wannan ba wani abu yake haskawa ba illa ko dai a bi shi yanda ake so ko kuma a yi uwar watsi, kuma kowanne aka bi asara ce ga PDP. In aka bi shi kowa gashi nan an gani an san Tinubu yake wa aiki, in kuma aka ƙi bin sa a fasa jam'iyyar. Saboda haka ba ƙaramin aiki ne a gaban yan PDP ba wajen sake ɗinke ta har ta iya tasiri a zaɓe na gaba. Ballantana ga kuma wani ƙalubalen na wannan sabuwar maja da ake ta ƙoƙarin a yi. Saboda haka sai sun yi haƙuri ko da ba 2027 ba, sun ci gaba da renon jam'iyyar, sun gina ta, sun ɗora ta akan alƙibla da turba sosai kafin ta iya sake dawowa ta karɓi matsayin.
Dakta Sa'idu Ahmad Dukawa kenan, masani kan al'amuran mulki da siyasa a Jami'ar Bayero da ke Kano. Batun rikicin cikin gidan dai na ci gaba da zamar wa PDP ɗan zani. Duba da yadda masanan ke cewa akwai aiki ja a gabanta, musamman wajen farfado da ruhin jam'iyyar a matakai daban-daban. Gabanin wannan lokaci dai bari mu dawo jihar Kano, da nan ma iskar siyasar ke ci gaba da kaɗawa, musamman wata sabuwa da ta kunno kai a tsakar gidan jam'iyyar APC. Biyo bayan taron da jam'iyyar ta gudanar a makon jiya da nufin haɗa kan mabiyanta. Ko da dai wasu na cewa wancan taro babu abin da ya kawo face rabuwar kai, wanda a kallo irin na matashi Shehu Fulana Dakata, ba dan Sanata Barau Jibrin ba da yanzu ruwa ya cinye jam'iyyar a Kano.
Ba shakka Barau Jibrin Maliya a jam'iyyar APC dai har yanzu ba a samu wanda ya kai ka jajircewa ba, wanda ya kai ka cancanta da ya zama gwamna a wannan karni da muke ciki. Kuma mu muna ƙara kira ga cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ka yi haƙuri ka ba wa shi ma Barau Jibrin Maliya dama ya zo, saboda ita wannan jam'iyya mai alamar littafin babu wanda ya zama musu barazana a yanzu tun kafin ma a yi zaɓen kamar Barau Maliya. Kuma shi Barau Jibrin Maliya fa shine ya ɗau nauyin wannan jam'iyya tun 2023 da aka faɗi. Kai ma ido ka zira mai girma Gawuna, Amma Barau fa bai taba zama ba baya taimaka 'yan jam'iyya. Yanzu fa haka takin da ake rabawa na rani da damuna fa, a jiya an tabbatar da Kano Central da Kano ta Kudu su ma sun karɓi nasu, dama tana an gama ta Kano ta Arewa. To ya zama dole fa mu matsa gyaɗa fa sai ta yi mai. Duk wani wanda ya shigo mana da maslaha a harkar nan, wallahi muna daidai da a karɓe ta. Amma in dai za a zo a ce za a yi wani son zuciya, to mu ma ba za mu lamunta ba. Mu ai mu ne 'yan ƙaramar hukumar Nasarawa, kuma mu muka san irin kankancin da muke gani a gurin zaɓe. Ya zama dole mu fito mu kare martabar Sanata Barau Jibrin Maliya kamar yadda shi ma ya kare martabar jam'iyyar APC a jihar Kano tun 2023 da aka faɗa har zuwa yanzu. Ita gaskiya ɗaya ce, daga kinta sai fata. Mai girma Barau Jibrin Maliya shine ya cancanta, kuma shi ake ƙauna, ake da buƙatar ya zo ya takara 2027 in dai so ake a kai ga nasara.
Shehu Fulana Dakata. A dai gidan siyasar Sanata Barau ɗin, Dattijo Sani Garka ɗan Batta ya shigo da yabo kan ƙoƙarin haɗa kan ahalin siyasar wannan gida.
Dole in yaba wa Kwamarat Alasan Uba Idris, mai dattawa, mai matasa, mai 'yan dangwale, damuna baki mugunta, audigar rimi, fasu kowa ya samu, na mai girma Honorable Barau Jibrin Kabo, Maliya Bajila sai Iba, sarkin kuduri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Dan Jibrin mai zaka kuduri, dan Jibrin ka cika gwarzo, komai muke so kayi. Na Kwamarat Alasan Uba Idris, masoyin Barau Jibrin na gaskiya, da idona na gani ranar Asabar ya yi taro na masu yarda da Honorable Barau Jibrin Kabo a Santoriya ta tsakiya a ƙaramar hukumar ta Dala. Don haka nake kira da duk wani masoyin Honorable Barau Jibrin Kabo, kowane ne, ko a wace lokal gamman yake, ko a wace Santoriya yake, to ya koyi da Kwamarat Alasan Uba Idris. Uba Idris, ka cika gwarzo, komai da na take so kai, mai dattawa, mai matasa, mai yan dangwale. Muna godiya da taron da kai na ranar Asabar, jama'a an taru da ido na na gani, saboda haka muna godiya, ka cika mai ƙaunar Barau Jibrin, da haka nake son kowa ya koyi da kai.
Ba wai iya dattijo Sani Garka ɗan Batta ba, shi ma dai ambasada Mansur Haruna ɗan Dago cewa yake haɗin kan jagororin APC shine mafita yanzu, duba da yadda ake tunkarar zaɓen 2027.
Mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tun daga kansa zuwa Abdullahi Abbas, zuwa mai girma Dr. Nasiru Sugawuna, zuwa Kwamanda Murtala Sule Garo, zuwa mai girma Sanata Barau da AA Zaura da dukkanin jagororinmu, musamman Kano ta Kudu ita ba ta da matsala, su kawo su Mela Kabira Lasarin, dukkanin su kansu a haɗe ki, su mai girma Abba Bichi da sauransu duk ba su da matsala, amma wayannan manyan jagororin namu su ne suke da matsala wanda ya kamata su haɗa kansu.
Ma ta ina ko gano cewa jam'iyyar APC tana da damuwa?
Ai damuwa babba shine baka ji ana ta karafkiya ba, kana ganin mutanen Sanata Barau Jibrin irin abin da suke faɗa a jam'iyyar APC, suke gaya wa jagorin jam'iyyar APC musamman da Tanasi Yusuf Gawuna da sauran shugabanninmu. Su ma mutanen da Tanasi Yusuf Gawuna wasu daga ciki suna gaya musu magana. Wannan za mu ci zaɓe. Abin da muke nema shine guda ɗaya, a bawa Injiniya Abdullahi Tijani Muhammad Gwarzo shugabancin jam'iyyar APC, saboda dattakonsa da mutuncinsa da hazaƙarsa da gogewarsa shine zai kawo nutsuwa da haɗin kai a jam'iyyar APC.
Ma fa ba ana kishin kishin kamar su ma Kwankwasiya suna kamar an ce hararar ku ba ga misali.
To me zamu yi a Kwankwasiya? Mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi duk abin da zai iya ya APC. Mai girma Alhaji Gambo Abdullahi Dan Fas tuntuni yake faɗa, Kwankwasa ka dawo jam'iyyar APC, ka dawo jam'iyyar APC. Ni ma na goyi baya ya dawo jam'iyyar APC, idan ba za su gyara ba a mutu halliman. Ni ma na gaya wa jagora na, shugaba na wanda ya koya min siyasa, Alhaji Liti Kulkul. Mai girma Liti Kulkul, ku daure mutanen nan na Kwankwasiya, Kwankwasan a je a same shi a roƙe shi Allah Annabi ya da jam'iyyar APC. Yanzu ba empowerment mai girma Rufai Sani Hangai ba na kaji da waye, ya kamata a ce yaran nan Abbas Abdullahi Daidai a ƙoƙarin da empowerment din da ya dinga na kaji da waye da abincin kaji, a bashi dama ya kawo kayan aiki. Shi ma mai girma gwamna ya bawa Abbas Abdullahi Daidai dama ya kawo kayan nan, a bashi dama ya kawo domin ya amfana, domin ya hidimta Kwankwasiya.
To amma ambasada Mansur Haruna ɗan da gona neman getta APC ne lokacin da aka jiyo matashi Abba Rafson Sharaɗa na dangwarar da shahadar APC tare da kome tsakar gidan jam'iyyar NNPP.
Daga yau na fita daga jam'iyyar APC na koma cikin jam'iyyar NNPP.
Me ya zafi?
Bisa da rashin kula da 'yan jam'iyya, ba a kula da 'yan jam'iyya ba kuma a cika mana alƙawarkan da aka ɗaukan mana.
Kamar wace iriyar kulawa ce ba a yi?
Tun daga lokacin da in zaɓe ya zo zaka ga an zo ana ta mana alƙawarruka, za a yi mana kaza, za a ba mu jari, za a ba mu aikin yi, za a amma in aka yi zaɓe aka gama ba za a ƙara neman mu ba, sai wani zaɓen ya zo za a ƙara zuwa a neme mu kuma da irin dai wannan alƙawarin da aka yi mana a baya. Haka za mu ƙara musu aiki, mu biya musu buƙatun su, su ƙara naɗa kayan su su tafi, ba za.
Za a ƙara neman mu ba sai wani zaɓen ya zo. Bisa wannan ne yanke shawarar da ni da waɗanda muka saba yin wannan aiki tare, muka saba gwagwarmaya ta siyasa tare, mun fice daga jam'iyyar APC mun koma jam'iyyar NNPP. Tun daga 2015 muka fara jam'iyyar APC aiki. Mu muka yi mata rijista a mazaɓa, mu muka yi mata rijista a unguwa. Haka kuma idan zaɓe ya zo muna da ejen ejen, muna da 'yan akwati, muna kuma da waɗanda su suke kai result ɗin ma zaɓe gaba ɗaya. Mu muka yi musu aiki ba dare babu rana, amma bata amfana mana da komai ba.
Saboda wani irin abu watakila ka gani a tsarin Kwankwasiya da ka gamsu da shi har ka koma jam'iyyar?
Kowa ya ga tsarin Kwankwasiya yadda ake aikace aikace a garin nan. Kana gani har mamaki ake ma a ina mai girma gwamna yake samo kuɗin da ake yin aikace aikace. Bisa wannan ne ma muke godiya ga mai girma gwamna da ya bawa mahaifinmu, dan mahaifi ne a gare mu, domin dattijo ne a unguwa, Dr. Suleiman Wali, ya bashi mukami na shugaban ma'aikatar fadar gwamnatin jihar Kano. Muna godiya kuma muna musu fatan Allah Ubangiji ya sa su gama lafiya, domin dattijan nan dattijan arziki ne, dattijo ne mai magana ɗaya. Kuma wannan dama mun san tsarin Kwankwasiya da wannan, in dai an ma alƙawari sai an cika. Abba 4 plus 4.
Abba Rafsan Sharaɗa kenan, ɗan jam'iyyar NNPP. Kuma gabanin mu bar ƙaramar hukumar ta birni, an jiyo ƙungiyar Abba Dawo APC Political Grassroots na ci gaba da kai ziyara ga iyaye da dattawan yankin, inda a wannan karo aka jiyo ta ta kai ziyara ga Alhaji Abba Bashir Usman Tofa, wato ɗaga marigayi Bashir Usman Tofa, har ma shugaban ƙungiyar Honorable Ayuba Jarumi ya gabatar da wasu jawabai.
Mazaɓar Gandun Albasa babban mazaɓa ce a siyasance, gurin jagorori marainiya ce, ba ta da kuwa, banda yanzu da Allah ya kawo muku ire-iren ku waɗanda muke sa ran za ku jibanci al'amari na jam'iyya. To ba wani lokaci da za a zo a ce an buga zaɓe shi a ce mura, kuma faɗuwar da aka yi ta biyo bayan rashin jigajigai da manya-manya da muka irin su mahaifi, wanda muke fata muke sa rai Allah ya sa ka maye gurbin mahaifinka a matsayin gudunmawa da ke baji, wanda alhamdulillah matasan nan aka zo aka haɗu ana da cewa an faɗi zaɓe, an faɗi zaɓe, an faɗi. Wannan abun kunya ne. Ita kuma Gandun Albasa a jam'iyyance babu wani mutum guda ɗaya da yake ɗaukar ₦5 ya ba mazaɓar Gandu bayan abin da ake warewa ake ba kowace mazaɓa. A matakin unguwa wata mazaɓar sai ka ji bayan abin da aka bata a matakin local government sai ka ji ta haɗa miliyan 10, miliyan 5, miliyan ƙari akan wanda aka bata. Amma mu Gandu bayan wannan abin da muka karɓo da ƙaramar hukuma babu abin da to an yi mana haka a kakar zaɓe mu haɗa. Cikin ikon Allah shi Allah ya kawo Alhaji Abba Da'u, suka zo suke ta tiritiri da 'yan jam'iyya. Wannan ƙungiya ta tinkare su kuma suka karɓe ta. Wannan hurin da ka gani, Alhaji Abba Aliyu da ɗan uwansa Alhaji Da'u su ne suka samu da 'yan ƙungiya suka ce saboda sun gamsu da gudunmuwa da kuma ƙaunar 'yan jam'iyyar APC da suke a masantan ci gaban jiha. Haka ta sa muka rubu wannan tsari muka to waɗannan kuma matasan da ka gani da su ake rigima akan akwatika. Duk wanda ka gani a nan aka baka labarin zaɓen da ya wuce, zaka ji an ce ka ji rigima a can, to wannan ka ji an ce wancan shi. Duk wata rigima to gwagwarmaya da ake siyasa a mazaɓar Gandu a matakin matasa, to ba mu da waɗanda suka fi waɗannan. Mun sun yi alƙawari za su kare jiyar shi da rayuwarsu lokacin da duk abin da Allah ya hore don tabbatar da cewa jam'iyyar APC ta ƙara kare kambinta shekara ta 20. Kuma muna roƙon Allah, kuma muna ƙara kira gare ka da ka zama ɗaya daga cikin iyaye ko jagorori a cikin wannan.
Honorable Ayuba Jarumi kenan, shugaban ƙungiyar Abba Dawo APC Political Grassroots a ƙaramar hukumar birni. A batun gabatar da buƙatar al'umma kuwa, Honorable Musa Ɗan Zaria ya shigo da sake kira kan batun samar da abubuwan more rayuwa ga yankin garin 'Yan Shana da ke ƙaramar hukumar Kumbotso.
Dangane da maganar transformer da nake ta kira a baya, wannan yanayi ne yasa dole sai mun fito mun faɗa, domin hakkin mu mu fito mu faɗa din kuma wani abu ne wanda gwamnati ita kuma ya kamata ta dora, domin matsalar transformer nan a garin Inshana wani abu ne wanda yake inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya mai girma gwamna, a kwanakin nan an fitar da proposal na transformer wanda aka ce an fitar da su domin a taimaki al'ummar jihar Kano baki ɗaya. A cikin transformer, mai girma gwamna, ya kamata karamar hukumar Kumbotso a ta domin garin Yan Shana akalla transformer biyu zuwa uku waɗanda in aka yaka an taimaki, domin garin ya tara ɗimbin mutane waɗanda kullun karuwa ake. Ya mai girma gwamna, aka yaka an taimake su, duba da yanayin yanda abin da zaka ci murin dimokuraɗiyya abin da ka zaɓa, domin mutanen garin Yan Shana dai Kwankwasiyan nan suka yi. Kuma ko babu komai, a yanda halin da ake ciki, ya mai girma gwamna, hakki ne naka taimaki wanda yake da wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe ka ba. Kira ga mai girma zababban dan majalisa na tarayya, wato Dan Kawo, kai ma ka duba girman Allah, duk da kwanaki na ji kana tattallan ayyukan da kai, waiwayo garin Yan Shana, matsalar transformer nan an shiga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma hakkin ka ne kuma ka fito ka yi abin da ya kamata domin taimakon su da transformer nan. Duk daga hanya muna ta roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo lokacin da za a yi wannan hanya wanda ta yi daga bypass ta wuce ta garin Yan Shana Hallimawa. Kuma kira ga yan Kwankwasiya, musamman su Alhaji Yushau da ainihin Sabi, wanda yan Kwankwasiya ne, ku duba Allah ku shiga ku fita a gwamnatin nan domin a zo a taimaki mutanen garin Yan Shana, domin hakkin ku ne. Kun san me Kwankwasiya mutanen garin nan suka yi, amma mu da muke hamayya ba zai hana mu fito mu haska mutane, domin in aka yi an taimaki mutane kuma Allah zai samu aladan. Wannan dalili yasa muke ta kira, kullum nake kira a taimaki garin Yan Shana. Transformer nan ba wai garin Yan Shana bane kaɗai ke da wannan matsalar, amma dai yanayi ne yasa kullum hankali na karkata a wajen, domin hanya ta ce kuma na san halin da suke ciki. A taimaka a zo a yi abin da ya kamata.
Ba wai iya Honorable Musa Dan Zaria ba, shi ma dai Alhaji Abbas Sale Farawa jiyo shi aka yi na kira kan batun nasa aikin hanyar, ko da dai ya fara ne da yabo ga gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Roƙo ga mai girma gwamna, irin aikace-aikacen da ake a jihar Kano, ba abin da za mu ce dai mu ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taimaka, Ubangiji Allah ya ƙara jagora. Ina kira ga mai girma gwamna, hanyar mu ta Fara Babban Layi, da Allah inda muna ta yi ruwa yi hanyar ba ta da daɗin bi, da Allah muke roƙo ga mai girma gwamna da Allah a taimaka ko diranin ai mana a zuba mana ƙasa da kanan Fara Babban Layi zuwa gidan ɗan shi.
Ina batun 'yan majalisar ku na jiha ko na tarayya ko wataƙila shugaban ƙaramar hukuma?
To wannan duk mun yi bakin ƙoƙari akan cewar mu tuntuɓe su, gashi tsohon ciyaman ɗinmu ma na shi Kumbotso, shi ma gashi ɗan unguwar ne, bai samu dama ya mana wannan ba. To shine muke kira ga mai girma gwamna, mun ga gwamnan talaka ne, kuma an kawo masa wannan koke yana duba al'umma, yana jin kansu, yana share musu hawaye. To shine muke kira ga mai girma gwamna da Allah hanyar mu ta Fara Babban Layi a taimaka dan Allah dan Annabi, ko diranin ayi a zuba mana ƙasa da kanan Fara Babban Layi zuwa gidan ɗan shi. Sai kuma da Allah ina jan hankali ga 'yan uwana al'ummar musulmi, akwai wani ɗan tuntuɓan harshe ga mai girma gwamna bai kamata a siyasantar da wannan abun ba. Dan Allah ya kamata mu ji tsoron Allah. Shi Alƙur'ani zancen Allah ne, bai kamata a siyasantar da shi ba. Qur'ani lokacin da Allah ya kawo maka mu'ujiza, dole wannan mu'ujiza za ta iya samun ka. Kuskure ne kowa zai iya yi, don haka mu ji tsoron Allah.
Alhaji Abbas Sale Farawa kenan daga ƙaramar hukumar Kumbotso. To amma a wurin Ibrahim Amas Flyover na cewa an samu sauyi a hukumar Karota ƙarƙashin jagorancin Injiniya Faisal Mahmud.
Karota ta sassaita. MD, idan na ga wani abu wajen 'yan Karota na hanya, zan zo in gaya ma gaskiya. Da wannan nake gode komishinan yaɗa labarai, Kwamarak Ibrahim Abdullahi Waiya. Wayya alheri ne ga mutanen jihar Kano. Domin me irin yadda yake da hazaka da gina rayuwar ɗan adam, wannan abu yana min daɗi. Wannan komishinan yaɗa labarai, ka ci gaba da abin da kake yi, domin 'yan Kwankwasiya na gaskiya sun san aikinka. Da wannan nake gode Alhaji na Goda, domin jagora ne adali, kai ma ka ci gaba da aikinka. Da wannan nake gode zababben gwamnan jihar Kano mai titin ƙasa mai titin sama. Saboda haka duk wanda yake haƙa ramin mugunta wallahi sai ya je ƙasa. Ku sani da sanin ku, ina masu ƙananan maganganu da wani shugaban fati, kuna da wata dama ko wani abu muka kada ku, gwamna sau biyu yana kada ku, amma kuna ta wata kitimurmura da wani waye ba zai aiki ba. Da wannan nake gode wa Rabbul Izzati, nake gode wa shugaban Kwankwasiya na duk duniya, Injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso Gwal, wanda adalci ne yasa kowa neman sa.
Ibrahim Amas Flyover kenan, shi kuwa Alin Shekarau Sharaɗa shigowa ya da mamakin yadda wasu 'yan siyasar Kano ta Kudu ke jefa ƙalubale ga Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Siyasa irin su Baban Naira gaba ɗaya ka rasa wai ina suka dosa. Wato in dai Baban Naira siyasa kake buƙata, ka tsaya ka san me ya kamata, saboda mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila kai ka san cewar ba kashin yarwa ba ne ba, kuma mutum ne wanda za ka riƙa zuwa kana cewa wai Kwankwasiya wai tai masa rana. Kai ina mai tabbatar maka Abdulrahman Kawu Sumaila tun da ya bar Kwankwasiya a Kano ta Kudu baka isa ka ɗauko wani ɗan takara wanda za ka ce zai yi takarar da zai maye wajen gurbin mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila ba.
Siyasar Kwankwasiyar ba ta yi masa rana ba, a wace inuwa wala Allah aka ci zaɓen sanatan da ake kai a yanzu?
To ai 2027 za ta kama, za mu gani shi ya musu rana.
Wai 2023 a wace inuwa aka shiga aka samu wataƙila kujerar da ake?
Zuwa suka yi suka nemi alfarmasa, in sun masa shi ma ya musu, domin 23 da ta zo wa suka kawo, amma ina mai tabbatar maka 27 nan za ta tabbatar ya fi su amfani ko sun ka san akwai ɗalibai waɗanda aka ɗiba ba su da adadi wanda aka ɗau nauyin su ɓangaren karatu. Kar ka manta akwai ɓangaren noman nan har duniya ta naɗe. A siyasance mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila ya yi wa mutanen na rana wanda ba za su taɓa mantawa ba. Kar ka manta akwai tituna wanda ya samar da su a yanzu haka suna nan ana yin su. Kar ka manta akwai ɓangaren asibiti wanda aka yi gyaran sa ɓangaren Wudil wanda mutane suna nan suna kwanciya.
Amma ya aka yi Alin Shekaru ya sani bayan shi ɗan Kano ta Tsakiya?
Ni ina mai tabbatar maka ina kwance ike samun information mai kyau wanda mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila a yanzu haka a Kano ta Kudu babu kamar sa.
Da kalaman na Alin Shekarau Sharaɗa za mu je ga matashi Abubakar Waradu Sheka da ke cewa suna da hange a ƙananan hukumomin Gaya, Ajin Gida, Albasu.
Lokaci ya yi suka fito da Honorable Shamsu Ubala Gaidiyo bisa yadda yake taimakawa musu a wannan yanki, ko da siyasa ko babu siyasa. Honorable Shamsu Ubala Gaidiyo mutumin kirki ne, babu wani ɗan siyasa yanzu a yankin karamar hukumar Gaya, Ajingi, Albasu mai taimaka 'ya'yan talaka. Wannan Tijjani Fanda ɗin da aka tura.
Gali Fanda ba abin da yake ba, wanda isa mawo aiki ba, aiki babu aiki ba promotion, wanda suka yi masa wahala ma ya daina daga wasu yan gwangwase garin. Kowanne dan siyasa yana yin abin arziki, amma ban da Gali Fanda. Ka tafi gidan gona ka ebo ta masara, masara da ba ta to ka zo ka ba al'umma ka, duk wanda ya to da wannan masara bai yi dumamanta ba saboda ya lalace. Muna gaya muku Honorable Shamsu Ubala Gaido mutumin kirki ne. Duk wanda suka taso a ƙuruciya har yanzu Diop bai ajiye shi ba. Diop shi yake shiga gidan mutuwa, ɗorin aure da zaje, yake taimaka al'umma. Yadda abin da Diop yake ɗauka yake bayarwa kwatan kwatan sa ba yawa. Ka je garin gai ka ɗauki naira 15,000 ka bayar, kana ɗan majalisar tarayya, wannan abun kunya ne. Mutane yan siyasa kirki gina mutane suke kai ba abin da kai yankin gai ajin gai Albasu. To mutanen karamar hukumar gai ajin gai Albasu, tun daga kan masu kuɗi, talaka, limamai da daga da masarautu, billahi azimu la ila illa huwa, yanzu babu wanda aka sa a gaba a yankin gai ajin gai Albasu. Shamsu Ubala Gai Diop shi ake yi, kuma shi za a tsaye takara da izinin Allah. Wannan abun da yasa abun alkhairi ne. Bawon Allah nan da mutumin kirki ne kafi yankin a yanzu babu wanda aka sa a gaba sama da Diop a kowace jam'iyya kake. Wani rabu Shamsu Ubala Gai Diop a gaban ka yake. Muna gode Allah, muna gode mai Kana Abdullahi, muna gode Buniya Ashiru da Kawo Messi bisa yadda suke hidimta da tsari da kula da media da 'yan social media na gidan Honorable Shamsu Ubala Gai Diop. Wannan abun alkhairi.
Abubakar Waradu Sheka kenan, ɗan jam'iyyar APC. Yanzu kuwa sai wata dambarwa da ke faruwa a NNPP ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, inda jam'iyyar a mazaɓar Yankatsari ta bayyana korar matashi Abdul Jami'u Yankatsare bisa yadda ta ce ta same shi da laifukan yi wa jam'iyya zagon ƙasa, sai kuma cin mutuncin jagororin jam'iyya, sai karya dokokin jam'iyya da kuma rashin biyayya ga jagororin jam'iyyar ta NNPP. Takardar da mai ɗauke da sa hannun shugabancin jam'iyyar na wannan mazaɓa mai mutane 10 ta ce bayan samun Abdul Jami'u da waɗancan laifuka, ta yanke hukuncin korarsa daga tsakar gidan jam'iyyar ta NNPP. Haka kuma ita ma ƙungiyar masu magana a rediyo, wato sojojin baka na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, ta bayyana dakatar da Abdul Jami'u Yankatsaren bisa samun sada saba dokar ƙungiya. Kamar yadda wannan sanarwa ta fita daga shugabancin jam'iyyar NNPP ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a mazaɓar Yankatsare. Sai dai kuma sanarwar na zuwa ne lokacin da Abdul Jami'u Yankatsaren ya sake shigowa da ƙarawa da ɓansa makuba.
Muna kira da mai girma gwamnan jihar Kano da majalisar dokoki ta jihar Kano ta gaggauta dakatar da asusun karamar hukumar Dawakin Kudu, domin muna da zargi mai ƙarfi, ba mu san yadda ake tafi kaza dukiyar mu a karamar hukumar Dawakin Kudu ba. Sannan muna kira da mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, amanar da ya bayar hannun wadda ibada amana a karamar hukumar Dawakin Kudu ta tabbata. Mu zargi yayi ƙarfi, an ci amana injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, an ci amana Kwankwasiya, domin karamar hukumar Dawakin Kudu mutane ne suke ta fita. Kwankwasiya ta gamu da zaizayen magoya baya, mutane suna ta fita, jagorori suna ta fita.
Wai ka ji da abin da ke gaban ka mana, kai da aka ce ma an dakatar da kai daga jam'iyyar gaba ɗaya.
To ai ni wannan farin ciki nake yi saboda injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso akwai makiya suka ce sun dakatar da jagoran mu injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ni ma dan an yi koyi da abin da aka yi wa jagora na kiyayya, wannan ba wani abu ba ne, an ƙara masa daraja, ni ma kuma daraja ce ta sake karuwa.
Abdul Jami'u Yankatsare kenan daga ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.